Shahararren malamin addinin Musuluncin nan wanda aka fi sani da Ibrahim Khalil ya fito ƙarara ya bayyana wata gaskiya game da sabon shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, yayin da yake fayyace wa 'yan Najeriya irin abin da yake tunanin za su fuskanta a wannan sabuwar gwamnatin. Ya ja hankalin matasa masu ganin cewa in Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa, haƙansu ta yanke saƙa. Ga muhimman bayanai nan daga bakinsa.
Yauwa, amma ka sani cewa wannan shugaban ƙasa, ni na tabbatar zai yi ƙoƙarin ya yi bajinta saboda ya nuna wa 'yan arewa iya mulki da kuma nuna musu cewar salansu babu kamar nasu, saboda Bayarabe yana da tsari fiye da yadda ɗan arewa yake da tsari, kuma ya fi shi tafiya akan tsari da bin abubuwa akan tsari. Da haka akwai kyakkyawan fata da zato, amma ka sani fa, yauwa, aljihunka aljihunka ne. Yauwa, in ka ji shi kenan, baka ji ba dai oho, ni dai na gaya ma gaskiya. Yauwa, don saboda kuma an gaya muku gaskiya ba ku yarda da ita, to na gaya muku. Amma kun san dole ku sani wannan shugaban ƙasar capitalist ne, mai kuɗi ne. Don haka kada ka ɗauka, shi ma ya faɗa a bayaninsa, kada ka ɗauka fita za ka yi daga wani ƙangi. Yauwa, a'a, mai kuɗi zai ƙara kuɗi ta daga kuma zai zamansa inda yake, gaya maka, ko kuma ya koma baya. Ka san Allah kuwa. Yauwa, don ka sani, don kada ka zo ka je ka sa wani dogon buri a ka. Ko da ke matarsa ta ce suna da kuɗi da wadatar da ba sa buƙatar su yi sata, sannan kuma suna da wadatar da ba sa buƙatar kuma Najeriya. Allah ya sa haka. Amma kuma babban abin da muke fata, 'yan jarida su riƙe wannan kalma. Yauwa, su riƙe ta sosai. Yauwa, shekararsa 24 yana shugabantar Lagos, amma ba wani talaka na Lagos da ya tashi daga talaucin da yake ciki, babu. Masu kwana a gidan kwano da ruwa waye suna da yadda suke. Yauwa, masu kuɗi kuma suna nan sun ƙara kuɗi, talaka yana nan a inda yake, wani ma ya ƙara baya. Yauwa, don haka kuma wannan tsarin da zai taho tsari ne wanda yake shi ma bai isa ya rushe shi ba. Wani riga an ɗauko wannan bawa Allah ya riga ya ɗauko wannan kayan aiki ya bayar, da haka dole a haƙura da su. In gaya muku, ka je ka kama istighfari da la haula wala quwwata illa billah da salatin annabi, kuma ka yi ƙoƙarin gyara hanyar da zaka samu kuɗi lafiyayyu don ka zo da lafiya. An gane? Yawwa.